Da muka karanta su ranar Laraba. Ranar Laraba Allah ta'ala ya yi mana wasiya wajen yin biyayya ga iyaye da kuma kyautata wa iyaye. Allah kuma ya bayanin saboda wani haƙƙi ne da suke da Allah ya ɗora shi a kan mutum daga cikin wajiban shari'a da Allah ya ɗora wa bawa. Sannan kuma Allah ya bayani a hankalce, in kai mai mutunci ne ma dole ka ba iyayenka. Sai ka misali irin ɗawainiyar da uwa take yi da ɗanta. To Allah kuma sai kawo misalin mutumin kirki shine wanda yake yin addu'a akan Ubangiji ya shiryatar da shi akan ya gode wa ni'imar da Allah ya masa, kuma yake gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya wa iyayensa. Haka shi ma duk nau'i ne na biyayya ga iyaye. Da kuma yadda yake roƙo cewa Allah ya datar da shi akan aiki na ƙwarai wanda Allah yake so, da kuma roƙo da yi Allah ya inganta zuriyarsa, ‘ya'yansa da zo baya ake masa addu'a. Kuma Allah ya ce mai wannan ɗabi'a su ne mutanen kirki, kirkinsu ya kai har da Allah ya musu alƙawari da aljanna. Yace waɗannan su ne waɗanda Allah yake karɓa ayyukansu, yake kuma yi musu rangwame, yake yafe musu kurakuransu, kuma su ne ahlin gidan aljanna. To ayoyin da makaranta yau kuma shi kuma misali ne da halin mutumin da baya bin iyayensa, da kuma ƙarshen abin da zai ƙare da shi na tsiyacewa. Da Allah ya tashi kawo misali, sai kawo misalin iyayen nasa kuma suna umartarsa da abin da shi ne ƙololuwa, shi ne kaɗai ta Allah. Shi ne Allah yake cewa wallazi qala liwalidayhi, da kuma wanda ya faɗa ga iyayensa, wanda ya faɗa ga mahaifansa. An ce wallazi wannan da, kama ana nufin wani mutum ɗaya ko? To ba mutum ɗaya ake nufi ba, ana nufin waɗannan da. Domin daman allazi tana zuwa a cikin Alkur'ani mutum ɗaya ne, amma kuma jam'i take nufi. Kamar yadda muke bayanin ismul jins, suna na jinsi, jinsi ne an faɗi guda ɗaya to ana nufin duk jinsinsa. Kuma abin da yake nuna maka wannan ana nufin mutum da yawa, saboda wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, dukkaninsu kamar mubtada ne, amma da aka zo khabar aka ce ulaika, sai aka ce ulaika alladhina haqqa alaihim alqawl, su ne waɗannan da sai aka yi bayani a bisa jam'i. To wala wallazi qala liwalidayhi, duk wanda kuma ya ce da iyayensa uffil lakuma, ya ce da su tir, ya ce da su tir, wanda kalmar da Allah ya hana mu gaya wa iyayenmu ko wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. To shi wannan da Allah daga matakin farko ya ce da iyayensa tir, sun ce kaza ya ce kaza, sun ce kaza ya ce ba za a yi ba, an ce kaza an ce ya sun magana ya maye musu, shi ne uff. To mai wanda yake mai wa da iyayensa magana uffin lakuma ata idani ni, a cikin mai da magana suke cewa da iyayen nasa ata idani ni, yanzu kwa dinga mun alkawari an ukhraja, cewa za a fitar da ni daga cikin kabari in na mutu. Ma'ana nan Allah ya kawo misalin waɗanda iyayen nasa ma suke masa umarni da abin da shine ƙololuwa, shine imani da Allah da imani da ranar lahira, shi kuma yake inkarin haka. Wasu ke cewa wannan misali ne ga wato iyaye waɗanda suke musulmai kuma suke kiran ‘ya'yansu waɗanda ba musulmai su yi imani, suke musanta musu. Amma ba ana nufin wani mutum guda ɗaya ba, a'a, jam'i ne na duk wanda yake abin ya faru a kansa, kuma suna da yawa. Hatta idani ni, yanzu kwa dinga min alƙawari an ukhraja, cewa wai za a fidda ni a cikin kabari. Wa qad khalatil qurun min qabli, alhali kuma al'ummomi da yawa sun shuɗe gabani na, ba mu taɓa ji an ce ga wani da ya mutu ya dawo ba. Wa huma, su kuma waɗannan iyaye nasa, yastaghithani Allah, suna neman taimakon Ubangiji akan Allah ya shiri wannan yaro nasa. Wannan misali ne da yadda iyaye suke son ɗansu. Wailaka amin, Suna cewa kai canka, wai laka, suna cewa kai canka, amin, ka gaskata da Allah, kai imani da Allah, kai imani da ranar sakamako. Inna wa'dallahi haqq. Suna cewa haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne. Suna gaya masa wannan. Fa yaqulu, shi kuma ɗin yana cewa hadha ma hadha, duk wannan batu naku ba wani abu ba ne ba illa asatirul awwalin, sai dai tatsuniyoyin mutanen farko. Duk ƙarya ne a cewa in mutum ya mutu to za a tashi shi, ba zai yi imani ba. Wannan ayar a Marwan ibn Hakam ya taɓa gaya wa Abdurrahman ibn na Abubakar, ya ce a wannan ayar da shi ake kafin ya musulunta. Lokacin da ya zo Madina, yake neman mutanen Madina su yi wa Yazid bin Muawiya mubaya'a, ya zama waliyul ahad. To sai yake cewa a hira qali na ahira ka ahira ila na mata kalmar da yake, amma wani ta'abiri yayi ma nake cewa a'a, irin ta sarakunan Hirakal za a yi, ma'ana mulki ya zama gado, kamar shi bai so hakan ba. To sai Marwan ya ji haushi, sai shi a kamo shi. To aka sai shi yake shine kamar gwamna a lokacin. Shi ma sai shiga gidan Nana Aisha yassa. To kuma sai su kuma dakarin sai suka tsaya. To wa zai je gidan manzon Allah ya kamo shi? To shine sai yake cewa abunka da irin yarfin masu mulki. Yace ai shine wanda Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma attaqidani. Tunda ya san cewa sai na Abu, domin ya san Ummu Ruman da sai na Abubakar sun riga Abdurrahman musulunta. Yace ai wannan ayi shi aka saukar. Ashe da Aisha ta ji shi. Yace la, ka yi ƙarya. Eh, babu abin da aka saukar a ahalin gidanmu sai ayoyin da suke kuɓutar da ni akan abin da aka jefe ni. Saboda kamar da aya kamar ta yi dace da shi domin ya yi jinkirin musulunta. To amma wannan aya ce kuma sannan kuma abin da sa ba za ta kasance gare shi ba, wanda Allah ya ba da misalin nan, Allah ya yi bayani a ƙarshen aya waɗannan ƴan wuta ne. Shi ko Abdurrahman ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa, ya ba wa addinin Allah gudunmawa. Sai ke cewa ula'ika, waɗannan masu wannan sifa, waɗanda suka butulce wa iyayensu, kuma iyayen nasu ma suna kiran su ma zuwa gaskiya suka yi. To waɗannan alladhina haqqa alaihimul qawl, su ne wanda zancen Allah ya tabbata a gare su. Me zancen Allah? Shine ma'ana yanda Allah ya ce la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Wanda Allah, wato Allah ya wajabta cewa zai cika wuta da su. Allah ya kiyashe mu. Fi umamin qad fi umamin, suna cikin jerin al'ummomi ‘yan wuta, qad khalat min qablihim, waɗanda suke sun riga sun shuɗe kafin su, min aljinni wal insi, na daga aljanu da mutane. Eh, kaga ashe wuta kenan Allah ya cika ta da aljanu da kuma mutane. Kuma Allah ya ce wayanda suke sun shuɗe, ma'ana ashe aljanu ma suna mutuwa, ba inda wasu ke riyawa ba sa mutuwa. Innahum kanu khasirina, hakika sun kasance mutane hasararru tababbu. Allah ya kiyashe mu. Wa likulli, ga kowanne daga cikin ɓangarorin nan wanda aka ambata, salihan bayi masu bin iyayensu da kuma masu laifi wanda suke fandarewa iyayensu. To wa'annan wani kowanne daga cikinsu darajatun, suna da darajoji mimma amilu, daga abin da suka aikata. Wanda suka ba Allah suka bi iyayensu suna da darajoji a cikin a sama, Allah zai ɗaukaka su. Amma waɗanda ko suka kafircewa Allah, suka butulcewa ni'imar da iyayen suka yi musu, to wannan su ma suna cikin ƙasan wutar jahannama. Wali wafiyahum a'malahum, ko kuma wali nuwafiyahum a'malahum. Allah ce za mu saka wa kowa ayyukan da yayi, wa hum la yuzlamuna, kuma su ba za a zalunci kowa ba. Kowa abin da ya gani shi zai gani. Wanda ya ba Allah ya kyautata wa iyayensa, Allah ce zai gani. Wanda kuma ya fandare wa Allah, ya ci zarafin iyayensa, Allah ce zai gani.
Sai Allah ya ce wa yawma yuradu alladhina kafaru ala an-nar. Ka tunatar da su ya Rasulullah, a ranar da za a bujirar da waɗanda suka yi kafirci, kafirai za a bujirar da su a wuta, za a bujirar da su a wuta, shine ma'ana za a yaye musu wuta ga ta kafin su shige ta, ko kuma yu'radu ina kan cewa sun ma shige ta din, ta fara kona su. Domin wannan kalma guda biyu, yu'radu a cikin Alƙur'ani tana zuwa a wannan ma'ana. Yu'radu an bujiro musu kafin su shiga, yu'radu ma'ana ana azabtar da su da ita, kamar da Allah ya faɗa ga ali fir'auna ko annaru yu'raduna alaiha gudwan wa ashiya, ana dan lasa musu wuta. Allah ya ce to wa yawma yuradu alladhina kafaru ala an-nar. Ka tunatar da su ya Rasulullah ranar da za a nan da bujirar da waɗanda suka kafirta a cikin wuta. Za kuma da cewa su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, gashi kun tafiye da daɗaɗan abubuwan ku a rayuwar ku ta duniya, duk abubuwa na daɗi kun tafi shi a duniya, kun ci kun sha kun kwanta, wastamta'tum biha, kun more da ita. Amma daga yau kun shiga wuta, babu wani jin daɗi. Eh, ba ku ba cin mai daɗi, ba ku ba mai shan mai daɗi, ba ku ba kwanciya a mai daɗi, ba ku ba kwanciyar hankali. To shi ne ake goranta kan cewa jin daɗi dai wanda kuka yi a duniya shine fa daga yanzu ba wani jin daɗi. Wannan wani bala'i ne fi wannan. Allah ya kiyashe mu. Sai azhabtum tayyibatukum, eh, kun riga kun gama jin daɗin ku a rayuwar duniya, wastamta'tum biha, kun ji daɗi da ita. Fal yawma, a yau kuma, tujzauna azabal hun, za a yi muku sakamakon azaba ta wulaƙanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaq, saboda abin da yake kun kasance kuke yin girman kai a doron ƙasa ba tare da hujja ba, kuna yin girman kai. Wa bima kuntum tafsukuna, dalili na biyu kuma saboda abin da ake ce kuke yi tafsukuna, kuke fita daga cikin biyayya ga Allah, kuke yin fasikanci. Wani Allah kare mu.
Allah saka.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.